Shekara da shekaru, al'ummar Tera da ke ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a jihar Gombe suna da wata al'ada ta baiwa yara sadaka ko kyauta. Sun yi imanin cewa wannan al'ada tana janyo wa yankunansu albarka. A kowace ranar Juma'a, gwamman yara ne sukan taru a ƙofar fadan hakimin Hina, inda suke yin layi don karɓar sadakar alewa daga basaraken idan ya dawo daga sallar Juma'a. Da zarar hakimin ya wuce, yaran da ke kan layi ne wani daga cikin hadimansa yake fara rabon sadakar nan take domin ɗabbaka daɗaɗɗiyar al'adar ta masarautun ƙabilar Tera.
Ɗauka gurgulle ka tafi. Wancan.
Hakimin Hina, Alhaji Idris Tela, ya shaida wa Trust Radio cewa al'adar tana taimaka musu sosai wajen ba wa yara tarbiyya ta hanyar jawo su jiki, tare da amfani da su don roƙon Allah a lokuta da dama.
Jan yara a jiki babban alfanu ne. Yara a duk inda suke rahama ne. Saboda haka rahama kuma kullum muna tattare da ita kuma muna neman ta wajen Ubangiji Ta'ala. Saboda haka yara a kullum ko da muna neman wani abu wajen Ubangiji ne muka gayyaci yara mu zo mu zauna mu sa su taimaka mana da addu'a, to insha Allahu bukatunmu suna biya. Saboda haka kullum muna tare da su. Yana cikin abin da babban dalilin da ya sa kullum muna tare da su, za mu roƙe su su samu a cikin addu'o'i, kuma alhamdulillah muna ganin falalansa da dama.
Duk da shuɗewar zamani, Terawa ba su yasar da daɗaɗɗiyar al'adar ba, kuma a cewar Ali Zakari, wadda shine sarkin noman Hina, da wahala a yasar da ita.
So wannan yara suna layi ne sai a ba su sadaka kamar minti, biskit ko sai duk wani abun da ya sawwaka a wannan rana ana ba wa yara sadaka, ba don komai ba saboda wannan ya taso tun asali lokacin da Turawa suke wannan waje, aka samu sarauta, aka fara sarauta a ƙasar Hina. Wannan al'ada sama da shekara 600 da wani abu ana wannan al'ada a fadan Terawa, ba don komai ba saboda neman albarka daga bakin yara da kuma manyan gari. Domin yara idan aka ba su wannan sadaka suna jin daɗi, zaka ji sun ce Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa ƙasar Hina albarka. To muna ganin alfanu na wannan sarauta, shi yasa tun daga lokacin kafuwar ƙasar Hina ake gudanar da wannan al'ada ta fadan Terawa, kuma har gobe muna kanta kuma muna ganin ci gaba a kanta.
A cewar hakimin garin, ana ɗabbaka wannan al'ada a ɗaukacin yankunan garuruwan da 'yan ƙabilar Tera suke, kuma duk da irin yadda duniya ta sauya, harkokin zamani bai sa sun watsar da al'adar mai cike da tarihi ba.
Haka muke zama da su a kullum. Wannan tarihi ne wanda tun iyaye da kakanni muna tare da su a haka. So wannan ba ni ne na fara ba, kuma a baya ma an yi irin wannan. Saboda haka ni ma ba daina zan yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da haka insha Allah bi iznillah ta'ala, za mu ci gaba da haka, muna kullum muna ba su kamar sadaka ne muke ba su.
Wannan al'ada dai wadda Terawa suke kira da sadakar Juma'a, ana aiwatar da ita ne a garuruwan da suka haɗa da Hina da Deba da sauran garuruwa da ake da sarautu a ƙabilar Tera. Hassan Lawan Koli daga Gombe.
Amintacciyar muryarku.